أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Bayan haka yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu tsawon rai, ya ba mu ikon gabatar da wannan ibada ta azumtan watan Ramadana. Yau alhamdulillahi an ga watan Shawwal, muna idi ta ƙaramar sallah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu. Allah ya sa duk abin da muka yi na ibada a cikin wannan wata na Ramadan, tun daga azumi, ƙiyamun laili, tahajjud, ciyarwa, karatun Ƙur'ani, tafsirai da sauransu, Allah ya sa ya zama karɓaɓɓe, ya zama dalilin tsiranmu ranar gobe alƙiyama. Wannan rana rana ce ta idi, wanda kuma sau ɗaya yake maimaituwa a shekara. Yana da hukunce-hukunce da abubuwa da ake so mutum ya kiyaye. Daga ciki akwai wannan sallah ta idi, kuma akwai wa'annan kabarbari da aka sunnanta mana a cikin wannan, wato daga jiya da aka ga wata har zuwa mu zo sallan idi, an sunnanta mana wa'annan kabarbari ɗin. Sannan yana cikin aikin magabata a irin wannan lokaci sukan yi addu'a wa junansu cewa taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Ko da baka ƙarasa salihal a'mal ba, a dai samu taqabbalallahu minna wa minkum. Saboda magabata sukan yi addu'a tsawon wata 5 zuwa 6, Allah ta'ala ya tsawaita rayuwarsu domin su samu halartan watan Ramadan. Sannan kuma sukan ci gaba da addu'a bayan watan Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukansu a tsawon waɗannan watanni 6 na bayan Ramadan. Domin yin aiki daban, a dace kuma Allah ya karɓi aikin daban. Akwai aya cikin Suratul Muminun, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wallazina yutuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Allah ta'ala ya ce bayan Allah mai rahama su ne yutuna ma atau, suna zuwa da abin da aka ce su kawo na ibada, suna aikata sallah, suna azumi, suna zakka, suna aikin haji, suna karatun Ƙur'ani, suna sadaka, suna sada zumunci. Amma wa qulubuhum wajilatun, suna aikin kuma zukatansu na rawa, zukatansu na cike da tsoro, annahum ila rabbihim raji'un, cewa lalle su ɗin nan fa masu komawa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aisha matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ta tambaya ta ce, ya Rasulallah, Wannan aya tana magana ne akan masu yin zina ko masu shan giya ko masu sata, amma suna yi suna tsoro kada Allah ya kama su? Sai manzo Allah ya ce wa Aisha, ya ce kalla, ya ce a'a, ba haka ba ne. Bayan Allah ne da suke yin sallah, suke azumi, suke karatun Ƙur'ani, suke ayyuka na ibada, amma zukatansu na cike da tsoro, shin Allah zai karɓi aikin nasu ko ba zai karɓa ba? Kaga kenan bawan Allah na gari ana so ya dace da wannan sifa ta wannan aya. Ba wai mutum ya ce ai ni tunda aka fara azumi ban aje tarawihi ko na rana ɗaya ba, ban bar tahajjud ko na rana ɗaya ba a kwanakin 10 nan, sannan na yi karatun Ƙur'ani, na yi sauka 10 ko 20 ko 15 ko uku ko ɗaya, na yi sadaka da dukiya, na yi kaza, na yi kaza. Mutum ya ɗauka ai kawai shi jira yake yau a ce mishi ya koma ga Allah aljanna direct. To bawan Allah na gari ba haka yake ba. Bayan ya yi ibadan kuma ya yi shi daidai kuma ya yi su da yawa, amma har yanzu zuciyarsa na tsoro, shin Allah ya karɓi ibadan ko bai karɓa ba? Don haka ake so a yawaita wannan kalma ta taqabbalallahu minna wa minkum. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa muku. Allah ya sanya mu cikin wanda aka karɓi ayyukansu. Wannan yana cikin abin da magabata wato suka sunnanta mana, kuma wannan yana nuna cewa bawa ya yadda shi bawan Allah ne, Allah ko mai aikata abin da ya so ne. Zaka iya yin ibadan daidai, ka yi ibadan yadda Allah yake so, in Allah bai ga daman karɓa ba sai ya ƙi karɓa. Amma in ka bi baya da addu'a, taqabbalallahu minna wa minkum, to daga nan sai ya ga za a dace, sai Allah ya ji tausayin bawa, sai ya karɓi ayyukan da ya gabatar. Da haka muna ƙasƙantar da kai ga Allah, muna ainihin tawadu'u ga Allah, muna roƙon Allah ya karɓa mana ayyukanmu. Allah kar ya sanya mu cikin waɗanda za su taɓe akan ayyuka da muka gabatar a cikin wannan wata na Ramadana da ma sauran ibadodi da muka gabatar. Abu na biyu, ‘yan uwa, a irin wannan rana ta ranar sallah, akwai sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga ciki ana son ziyartar juna, ana son ainihin sadakoki da kyaututtuka. Na'am, ana son a ci gaba da sadakoki da ‘yan kyaututtuka. Wannan yana cikin abin da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta karantar da mu. Sannan yana daga ciki ana son wato ɗan wasanni wanda bai saɓa wa shari'a ba, wanda ba za a ainihin samu cakuɗuwan maza da mata a wajen wannan wato ainihin wasanni ba. Amma shari'ar musulunci ya koyar da wannan, ya ɗora cewa idan aka yi haka ba a saɓa ma shari'ar Allah ko kuma sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Sannan yana daga cikin abin da aka sunnanta a cikin wannan wata ko kuma a wannan rana amin na ranar Idi, shine mutane su zamanto suna rufe idanuwansu. Akwai ɗaya daga cikin babban malami, malamin Imamu Shafi'i, Imamul Waki, yake cewa wata rana mun fita sallan Idi da mu da ainihin Sufyanu Sauri. Sai Sufyanu Sauri yake cewa awwala ma nabda'u bihi fi hadhihi al-ayyam ko hadha al-yawm dhattu absarina. Imamu Sauri yake cewa farkon abin da za mu fara yi a wannan rana ta Idi shine runtse idanuwanmu. Rana ne da za a sako mata su zo sallan Idi, wasu za su ɗan fita saboda ziyarce-ziyarce. Sannan mun san al'adarmu na mata, matayenmu sukan caɓa kwalliya sosai domin halartar wannan sallah, domin kuma bukukuwa na sallah. Za ka ga duk suna cacirundo wajen yin kitso, za a ga suna yin ainihin lalle, suna sabon ɗinki da sauran abubuwa dai wanda na ado ne. To abin da ake nema gare mu ‘yan uwa musulmi shine mu zamanto masu runtse idanuwanmu. Akwai wanda ake kiransa Hassan ibn Abi Sinan, shi ma tabi'i ne. Wata rana ya dawo daga sallan Idi, sai matarsa ta ce masa, mata nawa kyawawa ka kalla daga fitanka Idi zuwa dawowanka?
Kaga kishi irin na mata, ba wai sallan da ya tafi ya dame ta ba, ta san cewa mata za su fito, dan haka sai ta masa wannan tambaya: tsakaninka da Allah, mata nawa ka gani daga fitanka daga ainihin gida zuwa sallan Idi? Sai Sufiya Hassan ibn Abi Sinan sai ya ce mata, wai haki, ya ce kai tonki, ya ce ni tunda na fita idanuwana suna kallon manyan ƙafa, wato yatsuna na ƙafa. Ma'ana tun da ya fita daga gida kanshi a ƙasa, ƙafafuwansa ɗin nan wannan babban yatsa nan yake kallo. Yana tafiya har ya zo Idi, har ya yi sallan Idi sai ya koma. Da haka ki kwantar da hankalinki, babu wani wanda na tsaya na kalla cikin matan da suka je sallan Idi. Da haka wanda yake nuna mana me? Yana nuna mana cewa ana so a runtse idanuwa, mutum ya ji tsoron Allah. Rana ne da zaka ga mata da yawa, to ana son runtse idanuwa. Shi yasa Imamul Waki, malamin Imamu Shafi'i, yake cewa awwalu ma nabda'a bihi fil yawmi hadha ghattu absarina. Farkon abun da za mu fara a ranar Idi shine runtse idanuwanmu. ‘Yan uwa, muna da kurakurai ta wannan gefe sosai. Za mu ga cewa Ramadana ya wuce, yau ana ranar sallah, kaman wai an sake mutum ya yi duk abin da yake so. Ba haka ba ne. Idan mutum bai yi da hankali ba, idan mutum bai yi wasa ba, idan mutum bai ainihin nutsu ba, to za ka iya rushe gaba ɗaya ayyukanka na Ramadana a wannan rana guda ɗaya. A wannan ranar sallan mutum zai iya ruguje gaba ɗaya abin da ya yi na karatun Ƙur'ani, na ƙiyamun laili, na tarawihi, tahajjud da sauran zuwa tafsiri da sauransu. Don haka lokaci ne da ake so mutum ya ƙara nutsuwa. Abu na biyu da zai sa mutum zai iya rushe ayyukansa, akwai sheɗanun da manzo Allah ya sanar da mu cewa farkon watan Ramadana ana kama su duk a ɗaɗɗaure. Wata guda kwana 29 an ɗaure su. Kaga ko da misali mutum ne ka kama shi ka aje shi ba abinci ba ruwa misali, tunda su sheɗanu ai abincinsu da ruwansu da abin da yake sa su walwala shine halakar da ɗan adam. To sai aka ce an ɗaure su tsawon kwana 29. Idan aka sike su yau, me kake tsammani? Za su fito ne da ainihin ƙarfi, za su fito ne da mummunan manufa, za su fito ne da haushin ɗan adam, wanda kuma daman tun kafin wannan Allah ta'ala ya gaya mana, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Dan haka lalle ne mu ƙara nutsuwa, mu san cewa Allah da muke kiyaye dokokinsa a cikin Ramadan shine dai Allah da har yanzu yake nan yana kula da ayyukanmu. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Dan haka dai lallai mu yi ƙoƙari ƴan uwa mu kiyaye dokokin Allah a cikin wayannan kwanaki. Abu na gaba, alamun cewa mutum ya yi ibadar Ramadan kuma Allah ta'ala ya karɓi ibadansa shine a samu mutum ya ci gaba da kiyaye ibadodi da ya saba a cikin Ramadan. Za ka ga a cikin Ramadan muna cika masallaci mu yi salloli na farilla, muna yin tarawihi, za ga masallaci na cika, muna yin tahajjud, za ga masallaci na cika, muna zuwa wajen tafsirai, tafsirai ga sunan wurare daban-daban daban, kowanne ka je za ka same shi cike da bayin Allah musulmai, an zo ana sauraron Ƙur'ani. Za ga muna karanta Ƙur'ani, muna yawan zikiri da istighfari da salatin annabi. To alaman wannan ibadun da kai ya karɓo, a samu ka ci gaba da kiyaye sallah. Kada masallatanmu su surame saboda Ramadana ya wuce. Kada masallatanmu su zamanto shara-shara saboda Ramadana ya wuce. Idan aka samu haka, to wayannan da suka janye jiki suka bar wato ainihin zuwa masallaci, yana nuna maka cewa in ba sa'a ba fa, kaman ibadansu na Ramadana ne Allah bai karɓa ba. Amma idan ya karɓa, to za a samu mutum ya doge wannan kiyaye sallah asuba, azhar, la'asar, magariba, isha a jam'i, wannan yawaita karatun Qur'ani, wannan yawaita istighfari da salatin annabi, za a samu in mutum har Allah ya karɓa ya ci gaba da yi ba tare da ya yanke ba. Saboda ubangijin da ake bautawa a cikin wannan wata na Ramadan shine dai ubangijin da za a bautawa bayan Ramadana. Malamai suka ce alaman karɓan aiki shine a samu mutum ya dawwama akan aikin da ya fara yana yi. Da an ga ya yanke aikin, to.
To akwai alamun cewa wannan mutumi fa aikin da ya yi ɗin daman Allah bai karɓe shi ba. Don haka ƙalubale ne gare mu, lalle wajibi ne mu tashi mu zage dantse, mu ƙara dagewa da mu da iyalanmu da ‘'ya'yayenmu, mu ga cewa yadda muka dage muna ibada, muna bautan Allah, kai ka ce kamar lokacin Ramadana za a iya busa ƙaho ma ba wanda ya ji tsoro, saboda ya kusanci Allah subhanahu wa ta'ala. To ana so wajen Ramadana shi ma mu kasance haka, domin shi ne zai sa Allah ta'ala ya karɓi ayyukan da muka gabatar a cikin watan Ramadan. Malamai suna cewa Ramadana kamar yadda ka san makaranta ce, duk wanda ya shiga makaranta za a ga ya zo da ainihin abin nan a part 1, 2, 3, 4, yana nan yana tafiya, ana thesis, ana exams, ana yi har a zo jifin shi yana hawa, yana hawa, yana hawa, har a iso lokacin da za a wayi gari ya gama. To sai ga zai fita da first class ko ya fita da second class ko upper ko lower. To haka ake so Ramadan. Kowa ya yi ƙoƙari ya ga da wani irin natija, da wani irin sakamako zai samu fita a cikin wannan wata ɗin. Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu, Allah ta'ala ya sanya mu cikin wayanda aka ‘yanta daga wuta zuwa aljanna, Allah ta'ala ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Abinda muka yi na saɓon Allah ko zunubi wanda ba mu sani ba, Allah ya yafe mana, wanda ma muka yi mun sani, Allah ya yafe mana. Allah ya gyara zukatanmu, ya gyara mana halayenmu. Allah ya gyara mana zukatanmu, ya gyara mana halayenmu. Dan haka dai ƴan uwa musulmi, mu dage ibadodi da muke gabatarwa a cikin wannan wata, mu doge, mu doge, mu ci gaba, kamar yadda dukkan wani wanda ya kasance, yadda ne misali ya je ainihin aikin a makaranta, yana fata ya samu first class ne, ba wanda za a ga zai so ya zama wato ainihin second class, upper ko lower, ballantana a zo third class, ballantana a zo mutum ya fita da pass. To wannan kaga abin da yake kamar ma ya zama musharakan makarantar yayi, ba makaratu yayi ba. Dan haka mu dage ya zamanto mun fita ne da first class. Alaman ka fita da first class kuma shine a samu ka doge da ibada, ka doge da abubuwa da ka saba a cikin wannan wata na Ramadan. Muna kyautatawa mutane, muna kyautatawa marayu, muna jin kansu, muna kyautatawa ainihin talakawa, muna tausaya musu. To duk waɗannan ayyuka a samu mun ci gaba, to alaman cewa Ramadanan da muka gabatar Allah subhanahu wata'ala ya karɓa, kuma Allah subhanahu wata'ala yana fatan ya ji kanmu da wannan. Sannan yana daga cikin uwa abin da ya kamata mu sa hankali, muna da matsala babba, musamman mu musulmai, musamman mu waɗanda muke ƙoƙarin tafiya akan musulunci, akan kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, tarbiyya tana ta rikicewa, ana samun matsala a cikin samarinmu. Wajibi ne dukkan wani uba ya zamanto ya tashi ya tsaya akan ‘ya'yayensa. Tarbiyya ta lalace, yau kisan kai ya zama ba komai ba. Saurayi ne za ga yana yawo da wuƙa a kunkuminsa, da wani abu ya haɗa shi da abokin shi, ba abin da zai sai dai ya ɗauka ya burma masa. Duk wanda yake area nan na wato ainihin Gwarinpa, musamman wanda yake tsakanin Third Avenue zuwa nan, yana da labari. Aboki da aboki ne, ƙarfe 12 ko ƙarfe 1 na dare suka yi musu akan wani ɗakin da za su kwana. Kafin ka ce kobo ya ɗauki wuƙa ya daɓa masa kuma ya kashe shi har lahira. Kaga wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Kuma ka kalli yanzu yadda muke tafiya, ka kalli samarinmu masu aiki da misali irin ɗan adaidaita sahun nan, ka kalli samarinmu masu tafiya, za ka ga babu girmama na gaba. Kana da farin gemu, kana da furfura, za ka ga matashin da ba ma haihuwa ba kana iya jika da shi, ko kuma haihuwan yana iya zama last born ɗinka, ba wai first born ba saboda shekarunka, amma ba zai ji kunya ba, zai iya gaya ma magana, zai iya zagin ka, zai iya gaya ma abin da zai ɓata maka rai, ko shi ne da gaskiya ko ba shi ne da gaskiya ba. To lalle yana daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce baya cikin mu duk wanda baya girmama manyan mu, baya tausayin ƙananan mu. Manzo Allah ya ce laysa minna, wannan baya tare da mu. Wajibi ne kuma ga iyaye ya zama tarbiyyar nan mun sa hankali, ya zama tarbiyyar nan mun kula da shi sosai, domin abin nan amfanin haihuwa shine ka tarbiyyantar da 'ya'ya wanda za su zamanto wato ci gaba wa al'umma, wanda manzo Allah zai yi alfahari da su ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idza mata Ibnu adam in qada amaluhu illa min salasin, In ɗan adam ya mutu, ayyukansa sun yanke, sai wanda ya mutu ya bar ababe guda uku: sadaqatin jariya, sadaka mai gudana, au ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimi mai amfani, aw waladun salihun yad'ula, ko ɗa nagari wanda zai masa addu'a. Kun ga manzo Allah bai ce ɗa kawai ba, sai da ya jingina shi da me? Waladun salihun. A nuna ma cewa alfahari ne, abun ci gaba ne, zaɓi ne daga Allah ya baka haihuwa, kamar yadda ya ce ya habu liman yasha'u inasan wa ya habu liman yasha'u zukur aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Amma fa ba zai taɓa zama abun alfahari da kuma baiwa ba ga wanda aka bawa ɗan sai wanda ya tarbiyyantar da ɗan akan musulunci. Ko ka haifi yaro, in baka bashi tarbiyya ya zama salihi ba, to kana mutuwa ma kayi asaransa ne kawai. Dan manzo Allah ya ce awwaladun salihun, ko ɗa nagari, in ka mutu ka bari shine zai zama ma sadaqati jariya. Dan haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce addibu auladakum ala salasi kisalin: hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baitihi wa tilawatal qur'an, fa inna hamalatal qur'an yakunu fi zilli arshihi yawma la zilla illa zilluhu ma anbiya'ihi wa asfiyaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku tarbiyyantar da 'ya'yanku akan ababe guda uku, shine son annabinku Annabi Muhammad, so kuma na gaskiya na haƙiƙa, ba ka cika duniya da zaƙin baki kai kana son annabi amma baka bin sunnoninsa a sutura, baka bin sunnoninsa a magana, baka bin sunnoninsa a sallah, baka bin sunnoninsa a aqida, baka bin sunnoninsa a ibadat gaba ɗaya, sai cika baki da ainihin me da cewa kana son manzo Allah, ba irin wannan soyayya ba. Wani mawaƙi yake cewa law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Duk wanda yake son mutum to yana koyi da shi. Dan haka idan son da kake wa annabi da gaske ne, za mu samu kana ƙoƙarin bin sunnan manzon Allah, to ka nuna wa duniya da gaske yake son annabi. Ba wai ka zo ka yi cika baki da son annabi amma a suturanka, a mu'amalanka, a komanka babu sifofin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah ya ce hubbu nabiyukum, ku koya wa ƴaƴanku son annabinku, wa hubbu ahli baitihi, da son iyalan gidan manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce na uku, wa tilawatal qur'an, ku koya wa ƴaƴanku karatun alqur'ani, fa inna hamalatal qur'an, domin makaranta qur'ani yakunu fi zilli arshihi, za su kasance ƙarƙashin al'arshin Ubangiji, yawma la zilla illa zilluhu, ranan da ba wata inuwa sai wannan, ma'a anbiya'ihi, tare da annabawan Allah, wa asfiya'ihi, da kuma zababbun mutane, wato mutanen kirki. Dan haka kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mana bayan mun haihu to akwai aiki babba a kanmu, shine ba wa yaranmu tarbiyya. Misalin nan da ne na kisa, akwai wani har yanzu irin shi kuma duk a cikinmu. Ɗa ne ga ɗaya daga cikin shugabanni na wannan ainihin anguwa namu, kusan hakimi ne na gwarin fa gaba ɗaya. Ɗansa yake tafiya da irin headphone ɗin nan mai ainihin ƙaton na wanda ake sawa a kunne. Kawai wayansu saboda su ƙwace wannan headphone ɗin suka zo suka daɓa wa yaron nan wuƙa, suka ƙwace headphone ɗin suka gudu. Ya faɗi a wurin ya dinga zubar da jini, da ƙyar aka ɗauke shi aka je asibiti, da ƙyar aka ceto rayuwarsa, sai da ya kai har an sa shi a ICU, an sa shi a cikin ainihin abin nan oxygen ɗin nan saboda a ceto rayuwarsa akan wannan headphone kawai. To in ka kalli yanayin yadda matasanmu suke, wallahi akwai ƙalubale a gabanmu, kuma lalle ne duk iyaye su zamanto suna da tarbiyya. Wasu kawai sun taso ne daga garuruwansu sun zo Abuja, sun zo neman kuɗi, don haka ba jin kunyan kowa, ba jin tsoron kowa, zai yi abin da ya ga dama. In abin da ya ƙure shi ne a kama shi a je a kai shi wato ainihin wajen hukuma a tsare shi. To an kai ma dama ya zama liability wa hukuma. Su ma sun gaji, sun gaji da saya masa abinci, ba wanda ya zo ya bi baya, ba mai cewa beli. To daga nan su ma sai su sake shi. To sai a waye gari shi wajen hukumar ma baya tsoronsa, dan ya san in ya je ma za a bar shi ya dawo. To wannan yake kawo mana wato dole ne ƴan uwa mu zamanto masu gyara. Shi yasa za ka ga yanzu duk inda ake da estate sai aka ga wani ɗan wuri an je an bubbuga baca, za ga mutanen estate ɗin na hankalinsu baya kwanciya. Saboda waɗannan masu abu nan ba duka ne suke zama mutanen banza ba, amma mafiya yawa suna raɓansu su zauna kuma su dinga kawo matsaloli a cikin society, a cikin al'umma, su kawo rashin tarbiyya, su kawo abubuwa na kashe-kashe da sauransu. Don haka wajibi ne 'yan uwa mu tsaya mu kula da tarbiyyan 'ya'yanmu. In ba haka ba, to abin da Annabi ya faɗa na riban haihuwa za a rasa shi. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah Ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Duka abin da yake kurakurai ne na tarbiyya, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Daman ni mai share fage ne wa babban malaminmu, kuma Allah Ta'ala ya kawo shi, da haka zan miƙa mishi kujerarsa ya ci gaba. Muna fata Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya sanya mu cikin ‘yantattu, ya gafarta mana kurakuranmu, Allah Ta'ala ya sanya duka abin da muka roƙa a cikin wannan Ramadana, Allah Ta'ala ya sa mafi alkhairi ya karɓa, wanda kuma ba alkhairi Allah Ta'ala ya canza mana da mafi alkhairi. Ƙasarmu Allah ya zaunar da ita lafiya. Bayan Allah da dama suna cikin yanayi na damuwa, wasu an kama su an shiga da su daji, wasu suna nan suna cikin rayuwa mai tsanani, wasu suna nan kuma marasa lafiya ne a gidaje da asibitoci. Duka mu sanya su cikin addu'a irin wannan rana mai albarka. Allah Ta'ala ya sauwaƙe musu, Allah Ta'ala ya ba su lafiya, ya sa jinyar ta zama kafara. Wanda duk suke cikin damuwa kowace iri ce, Allah ya yaye musu. Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mana sauƙi, ka shiryar mana da shugabanninmu, ka ɗora su akan daidai, su samu mulkanmu a cikin abin da ya dace na adalci, mu ko mu samu nutsuwa mu bauta maka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.